Mu ne Maguzawa, to mu ne Hausawa. A duniya ana da yarurruka guda 7,000. Hausa ita ce yare na 11 a duk duniya ba. A West Africa, ƙasashen da muke da su a West Africa, Hausa ita ce yare na farko. Wannan yaren naku ne na Maguzawa da ake wato ake wata ake zagin mu da sunan maguzanci. To a daga cikin da bani da lokaci mai yawa, zan so in kira hankalin Bahaushe duk inda yake, Bahaushe dan uwansa ne. In ya fito siyasa, ka duba Bahaushe ne, waye Bahaushe shi ko Kiristan ne ko Musulmi ne ko wuta yake bautawa, dan uwanka ne. Ba kar ka duba addinin shi, ka duba kabilarsa, saboda kabilar Hausa, saboda wannan zaman lafiyar da muke da shi da karɓar baƙi da son kowa da kowa, shi yasa yaranmu ya ɗaukaka a duniya aka san shi, da kasuwancinmu da neman halalin namu. To da haka ina kiran jama'a da mu ƙara son juna da Allah. Eh, ku duba ku gani, duk Hausawa ne nan zalla, babu sirci. To mun gode, kuma mu so juna, mu zauna kuma da sauran ƙabilu lafiya kamar mu
So wannan wani taro da na ga an yi a Kano ne, to ina so amfani da wannan dama in tura sako zuwa ga musamman masu harkan taron nan, sannan kuma in tura sako zuwa ga lokacin al'umman baki ɗaya. So muna sane da makirce-makircen da makiya suke ta yi dare da rana domin ganin sun rusa arewacin Najeriya. An kirkiro abubuwa da dama, harkokin ta'addanci da sauransu. Duka babban dai abin da Allah ya taimake mu a yankin arewa ba ma fama da shi shine kabilanci. To kabilanci kuma wani abu ne wanda yake da matuƙar hatsari da aka wayi gari muka karɓi faɗan kabilanci domin taɓe mun hasara. A wasu ko gimbiya ko wace ce ake cewa ta zage malaman ƙasar nan tas, ba wanda ta bari, tun daga kan Dahiru Bauchi har zuwa duk wani malami da aka san Bafulatani ne. So na farko dai ba ina kare Fulani ba ne, na farko ne dai Bahaushe ne, kana kallon fuska na ka san ban yi kama da Fulani ba, yawwa, ni Bahaushe ne. Sannan wannan taro da aka yi ba taro ne na Hausawa ba, taro ne na jahilai. Ba laifi ba ne idan ba Hausawa sun yi taro domin raya al'adansu. So amma wannan taro wata manufa ce ake da ita domin wargaza haɗin kan al'umma da kuma addini. Kamar yadda muka sha faɗa a koda yaushe, a kowace ƙabila ana samun ɓata gari. Yawaitar ɓata gari a wata ƙabila ba shi ke rusa ƙabilar gaba ɗaya ba ko kuma ya sa a musu kuɗin goro. Duka dai mun san abin da ya kawo irin waɗannan cece-kuce shine dai harkokin ta'addanci da suke wakana a arewacin Najeriya, wanda ya kamari, wanda aka san mafi yawancin masu wannan harkoki Fulani ne. So amma ba shi ke nuna duk Bafulatani ɗan ta'adda ba ne. Kamar a yadda ake samun Fulani a wannan harka, ana samun ma Hausawa su ma irin wannan harka, sai dai yawaitan Fulanin ita ta jawo haka. Har aka wayi gari mutane aka fara amfani da wannan damar, kusan za mu ce daga cikin aims da samar da wannan ta'addancin don a cimma wata riba ta fuskar wargaza zaman lafiyarmu da addinin mu, sannan kuma a zo kuma a haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu bayan an kashe mu, mu zo mu sake haɗuwa mu ci gaba da kashe kawunan mu. Daga ƙarshe dai ana so a cimma nasarar rusa Najeriya bayan rusa musulunci baki ɗaya. Mun sani ba Bafulata ne ba, har ta Ibo muna da alaka da shi idan musulmi. A cikin maganganun da yake za ku je yana cewa wai Bahaushe ko da bautan wuta yake yi dan uwanka ne. A to sai dai wannan dai a tunanin ku ta maguzawa, kamar yadda ka kira kanka. Eh, kamar yadda kuka kira kanku an ce taron maguza ne, ko shakka babu wannan taron maguzawa ne. Domin duk mutumin da ya fahimci addini ya karanta Qur'ani, addinin musulunci ya zo ya haɗa kawunan mutane, ko a lokacin Laraba ai kansa Araba yake. Amma zuwa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya zo ya haɗa kansu. So saboda haka kaga mutum ya zo ya ce maka ko mutum bautan wuta yake in dai Bahaushe ne dan uwanka ne. Kenan idan mutum koda kenan mutum addini yake yi, koda ko shi ne limamin Ka'aba, in dai ba Bahaushe ba ne ba dan uwanka ba ne. Abin yake so ya nuna mana kenan. So kaga wannan jahilci. Mu duba wannan abin na jahilci na abin da ya shafi kabilanci, ita manzon Allah ya yaka. Ka duba mas'ala guda biyu. Mas'ala ta farko, Aus Khazraj. Lokacin da aka zo aka tafa rikici tsakaninsu, Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya ce kun kasance da kuna gaba shiga wuta, amma manzon Allah ya zo tsamar da ku, ya raba ku da kabilanci, ya raba ku da faɗan kabilanci.
A wancan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wanda akwai mutanen da suke faɗa dan kabilanci, akwai wanda suke yi dan kaza dan kaza dan kaza. Manzo Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaki domin ɗaukaka addini ba wanda ya yaki dan ɗaukaka kabilarsa ba. Allah ya ce shine yake kan tafarki madaidaici. Dukkan wanda suke sabanin haka da za su mutu akan wannan tafarki wuta za su je. Saka dan me za a zo kuma muna cikin musifa a zo a fara a kirkiri wata taro domin me raya wani abin da yake asabiyya ce, a raya wani abin da yake tada husuma ne, a raya wani abin da yake ƙoƙarin wargaza zaman lafiyar mu ne da haɗin kanmu ne. Ko shakka babu muna da hankali, mun san me muke, kuma addinin da ya tsara mu akan haka ita muke bi, kuma shi yasa har yau ba a yi nasara kan. To kaga wanda aka dora shi akan wannan ai an halaka shi. Saboda mu ba za mu bar wasiyar annabinmu ba, ba za mu bar karantarwar addininmu ba, mu kama wani harka ta maguzanci. Wanda ya maka laifi ya maka laifi, wanda ya ba daidai ba ya yi ba daidai ba, amma ba shi ke nuna cewa mu hukunta kowa da ba daidai ɗinsa ba. Shin yanzu kai in na tambaye ka, duka Bahaushe ne mai son zaman lafiya? Duka Bahaushe ne mutumin kirki? Duka Bahaushe ne mai sani ya kamata? Kaga ai ba duka ba ne. To haka nan ma idan ka zo kowace kabila ana samun wa anna minna salihuna wa minna duna zalik. Ka gani? Ana samun tsakankanin mutanen ƙwarai a ko'ina, ana samun na banza a ko'ina. Abin da muke so shine a koda yaushe mas'ala in ta tashi, so mun nemi hanyar magance shi, ba wai hanyar batawa ba. E, ko shakka babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sai ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai ce lita'aruf, sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji da mace, muka sanya ku shu'ub da ƙabilu da yawa. Allah ce mun yi haka ne dan mu wato ainihin dan kusan juna a samu ta'aruf. Amma ce dukkan wannan ƙabilan ba ta da muhimmanci a wajen Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi kowa tsoron Allah shine yafi kowa daraja a wajen Allah. Kuma ai hikimar Allah ne ya ce wa min ayatihi manamukum bil-laili wan nahari wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi waqtilafu alsinatikum alwanikum. Ai daga cikin ayan Allah ne ya saba harsunan ku, ya saba harsunan ku. Yau aka duba addinin musulunci, duba addinin musulunci, babu ƙabilu da dama ne suka ba wa addinin musulunci gudunmawa wajen ɗaukaka shi. Ba wai Larabawa ne kaɗai ba, ba wai Larabawa ne kaɗai ba. Ka duba manya-manyan malaman da aka yi a duniya, ba wai dukansu Larabawa ba ne. Hasali wasu manyan daga cikin ma ba Larabawa ba ne, amma sun ba wa addini gudunmawa da wasu Larabawa ba su bayar ba. Tare da kasantuwar wannan addinin wanda ya zo da ita Balarabe ne, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan propaganda da aka shirya, an shirya bandit, an shirya harkar Boko Haram, sannan ana so yanzu a kunno da rikicin kabilanci. Fitina da muke ciki bata ishe mu ba, yanzu ana so a fake da wani taron Hausawa. Ba laifi ku yi taro, amma irin wannan taron da ake yi wai ka ce wai a ba laifi Kirista fa da ɗan uwan shi Kirista Bahaushe ɗan uwan juna ne, musulmi da ɗan uwan shi musulmi ne. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Eh, mu kaɗai ne Allah ya ce mun haɗa ku ƴan uwantaka, amma Kirista sai dai abokan zama, amma ba ɗan uwanka ba ne. Ko da kuwa uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, shi in dai ba musulmi ba ne, Allah ya ce innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayr salih. Sai dai ya zama haƙƙin ƴan uwantaka na jini ka bashi. Amma batun maganan wanda yake musulmi dan uwan wanda yake musulmi baka da alaka da shi ta jini yafi wanda yake kafiri wanda kake da alaka da shi ta jini wanda ya zamanto cewa kuma ba musulmi ba. To wannan musulmin ya fi shi daraja, ya fi kusa da kai fiye da wancan kafirin wanda yake dan uwanka amma ba musulmi ba. Saboda ƙarfin musulunci ne ma yasa ya ce babu gado tsakanin kafiri da musulmi. Ɗanka in kafiri ne ka mutu ba zai ci gadon ka ba, kai ma ba za ka ci nashi ba, saboda kasantuwar igiyar musulunci ya raba ku. Don ka fahimci musulunci yana da power wajen haɗa mutane ko raba mutane. Ga wannan matakin da ke jan mu na mu Hausawa muna Allah wadai da wannan irin taro da ake bayyana cewa wai mai bautan wuta ma dan uwanka ne, indai saboda kawai shi Bahaushe ne.
A matsayin
Duk wannan kabilun ba fa amfanin da za ta maka a lahira, in ma akwai wata amfani a duniya ne.
Yawa. Irin wannan kabilancin da ake da shi, ai ita Ubangiji ya yaka, yake cewa me? Wato ku yi adalci, sai ce ko da kuwa na kusa da ku ne. Yawwa, don ya nuna maka cewa kar kabilar kai hana ka yin adalci saboda wani ɗan kabilar ka ne, ko wani kaza ne, wani kaza ne. Sai dai ya nuna maka cewa duk inda ka haɗu da musulmi ɗan uwanku, al-muslimu akhul muslim. Ba inda musulunci ya haɗa mu da mai bautan wuta. Shi ba ɗan uwan ba ne, mu ba ɗan uwan shi ba ne. Ko da ciki ɗaya muka fito, wala shi ba ɗan uwan ba ne. Wanda yake musulmi shine ɗan uwan mu. Ko da kuwa ba ciki ɗaya muka fito ba, ko da Bayarabe ne ko Inyamuri ko Banife ko waye, kowace irin kabila ce wanda zaka je ka waye gari ba musulmi sosai a cikin su, wani musulmi ya fito, to ya fi maka musulmi dan uwanka, ya fi maka bahaushe dan uwanka wanda ba musulmi ba. Inyamuri, Ibo, bari in faɗe ta da asalin sunansu, wanda yake musulmi ya fi bahaushe ba ma guje wanda ya fi dan bahaushe ba ma guje wanda ba musulmi ba a wajenka a musulunci. So da haka wancan Ibo ɗin da yake musulmi shine dan uwanka. Wannan bahaushe da yake ba musulmi ba dan uwanka ba ne. Sai dai ya zama to alaka ta zama wanda kuma a iya kiyaye haƙƙin juna, saboda na sa akwai masu iya zuwa da sauƙi magana na su fassara ta ba daidai ba. To a taƙaice wannan shine sako na, muna fata wannan sako ya isa gare ku. Wannan taro muna, in dai manufar ku ita ce raba kan Najeriya da saboda haka in dai manufar ku shine raba kan Najeriya, raba kan al'ummar musulmi, raba kan al'ummar arewa, muna addu'a Allah ta'ala ya wargaza ku, ya wargaza wannan shiri, ya kuma kawo mana ƙarshen wannan abu. Wani yana iya cewa to ai ba ga Miyetti Allah ba, su ma suna taron su. Wannan kaga Miyetti Allah, Miyetti Allah in su ma sun yi dan kabilanci ne, dan su wannan ware kansu. Hijira ce in dai za a yi taro ne ko wata ƙungiya domin kaza da kaza, in ba an yi shi ba ne don ruguza addini ko don ruguza zamantakewa ko alaka ta musulunci, ba ruwan, ba wani abu ne da shafi wannan. Ba wanda zai zo ya ce kaza da kaza. Amma idan an yi ta don ruguza musulunci ne ko don ruguza ko kuma don a ce wane da ba kabila na ba dan uwana ba ne, to ko shakka babu wannan tsarin ya riga ya sauka daga tsarin taban musulunci. To saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya wato ainihin shiryar da mu, ya kuma zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna fata kuma saƙon da ya isa zuwa gare ku, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye abin da zai zo ya wargaza ƙasar mu. Kar a yi amfani da ku domin cimma wata manufa. Kuna so ku yi amfani da wata abu wanda kuke so ku ruɗu mutane, har ma wasu ma suna so su ruɗu. Ai kaza, ai kaza, shikenan, ai washin brain naku. Da yake muna da sauƙin, we are easy to control. Kaga wannan is not good. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.